Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da warhaka.
Na'am, barka dai.
Na farko, abu biyu kai maganan kuɗazu.
Eh, nace muna neman kai mana bayani ba.
Na'am.
Na'am.
Abinda nake so na yi bayani yanzu shine kasancewan maganan Ibrahim Inyas ba ta nufin dunkulewan Allah da bawansa. In har tana nufi, so wannan hadisin ma yana nufin haka ne. Na biyu, wannan hadisi da ya ambaci kafa da hannu da ji da sauraro, ba abin da ya rage a cikin ɗan adam. Wannan gaba ɗaya ɗan adam ne ya dunkula shi, ya ce rijil, ya ce sam'i, ya ce basar, ya ce yad. Wayannan su ne abubuwa gabaki ɗaya da ɗan adam yake aiki da su. Wannan suna nufin ɗan adam ne gabaki ɗayansa. Ta yiwu Sheikh Ibrahim Inyas, ni ban san riwayar ba, ban san ko kai ka san akwai riwaya da ta zo da kuntuhu ba. Ba mamaki shi ya samo, amma ban sani ba a cikin littafin ya ambaci inda ya ɗauko riwayar ko bai ɗauko ba. Idan a cikin littafin bai ambaci inda ya samo riwayar ba, zai yiwu ya ruwaito hadisin nan ne da ma'ana kuntuhu ya dunkule duk waɗannan gaɓoɓi na ɗan adam, Allah zai kasance ga baki ɗaya waɗannan gaɓoɓin. So ba wani abu ne wanda mutum zai ta da hankali ya ce Sheikh Ibrahim Inyas ya ce mutum da bawa za su dunkule su zama abu guda ba. A'a, ba haka yake nufi ba. Abinda za ka fahimta a wannan hadis qudsi shine abinda Sheikh Ibrahim Inyas ma yake nufi a wannan.
Na'am, ka gama?
Na takaita maka bayanin ne ga baki ɗaya.
To, wato abu na farko, ka ce shi wannan hadisin wanda ya ce kuntu sam'a wallazi yasma'u bihi zuwa ƙarshen hadisi, ka ce itlaqu ismil juz'i ne ko wa iradatul kulli, haka aikace ko? Haka aikace ko? Ina so ne na ji.
Ina jin ka, ka ci gaba da bayani.
To ai ɗazu abin da na tambaye ka shine wani malami
Abin da na faɗa yanzu, na ce maka na dunkule maka ma'anan abin da na faɗa yanzu.
A'a, ba matsala. Wannan da Allah, itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli da kai iddi'ai cikin wannan hadisin, da Allah na san an yi sharhin wannan hadisin, ko za mu samu malami ɗaya daga cikin masu sharhin da ya ambaci wannan abin da ka ambata?
Kai baka fahimci abin da na faɗa ba in dai haka ne.
A'a, ni na fahimta, na fahimta, amma da Allah akwai malami ɗaya da ya faɗi?
Ka saurara ka.
Tambaya ka ne, akwai malami ɗaya da ya faɗi? Eh, akwai. A'a, babu, ni ban sani ba, fahimta ta ce, sai mu je gaba. Wannan shine sun
Na ce maka a lugha Arabiya akwai abin da ake cewa zikrul juz'i wa iradatul kull. An ambaci gaɓoɓi na adam masu mahimmanci, ana nufin ɗan adam ne ga baki ɗayansa anan Allah yake nufi.
Duk fa na yadda. Ban ga kore ba fa. Ban kore ba fa.
Kuma wannan ma'ana
Ni kawai abin da na tambaye ka abu ɗaya ne. Kaga kamata yayi ka hutar da kanka, ka hutar da ni, ka hutar da masu sauraro. Wannan abin da ka faɗi, cikin waɗanda suka yi sharhin wannan hadisin, na tabbata sun fi malama 1000 waɗanda suka yi sharhin wannan hadisin. Akwai wanda ya faɗi abin da ka faɗi? Eh, akwai. A'a, babu. Simple, sai mu je gaba. Fahimta ta ce, sai mu je gaba. Amma bai kamata ka tsaya kana wahal da ni ba. Akwai wanda ya faɗi ko babu? Akwai wanda ya faɗi ko babu?
Ka saurare ni.
Akwai wanda ya faɗi ko babu? Kawai ni shine abin da nake
Magana ce ta ilimi ake yi. Akwai a lugha Arabiya zikrul juz'i wa iradatul kulli ko babu?
Wato akramaka Allah, kana ta wahal da ni fa, kana ta wahal da kanka, kana ta wahal da masu Wato kenan yanzu a ya ba da amsa a aikace.
Ba wahal da kai nake ba.
Albayanu bil fi'li aqwa min al qawli. Ba malamin da ya faɗa ka sai shi.
Shi ya yi amfani da iliminsa ne da yake da shi ya kutsa cikin hadisin manzon Allah. Ya fi malaman da suka yi shari'in hadisin fahimto wannan. To ka gani, ina da manhaji na istidlali.
A'a, kar
Shi yasa ni manhaji na na istidlali, kana ji, shine alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Kuma duk ɗa na ƙwarai wanda ke bin Annabi Muhammadu da sahabban manzon Allah zai so wannan manhajin cikin istidlali. Don haka manhajin da ka zo da shi ba manhajin mu ba ne. Shine kawai ka yi tunani a ƙwaƙwalwarka, ka kutsa cikin hadisin manzon Allah, cikin hadisin ƙudsi ma, ka faɗi wani abu wanda ba wanda ya riga ka ya faɗe shi sai kai ka fara faɗi. Ba shi da amsar wannan tambayar. Sannan kuma kana ji, wannan abu ma da ya iddi'ai ba haka ake yin sa ba. Ba haka ake yin sa ba. Itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli ba haka ake yin sa ba. Ba bibiya ake yi ai ta ambatan gaɓoɓi a jikin mutum ba a ce duka, a'a, gaba ɗaya ake ambata. In ma shi ne kake so ma ka shiga wannan ilimin, ba haka ake ba. In ma shi ne ku ne kuke da wannan ilimin, kuke amfani da shi wa ayatu sifat, kuke amfani da shi da kowane ayoyi cikin Alƙur'ani, to shi ɗin ma ba irin haka ake ba. Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajaha, iyanan wajhu kawai aka ambata shi wannan ilimin ma. Amma a hadisin ya ambaci hannu, ya ƙara ambatar wata gaba, ya ƙara ambatar wata gaba. Shi kuma wannan itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli ba bibiyar gaɓoɓi ake duk sai an ambace su ba, gaba ɗaya ake bi. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, wajhu. Amma shi ilimin nan da haka kana ji ba shi ba ne cikin wannan hadisin. Ilimin nan dai da kuke bankara ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, kuke kutsawa cikin ayatu sifat da shi, to a nan ma cikin wannan hadisin babu shi. Hadisin ajiza ya ambata, kuntu sam'a walladhi yasma'u bihi, kaga juz'u kenan. Wa yada wa basara wa basara wallazi, kaga bi kenan. Wa yada wallati, kaga nawa kenan? Uku. Sannan ya ce wa rijila, ya ambaci gaɓoɓi har guda huɗu. Shi kuma itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli gaba ɗaya ake ambata, ba bibiyar ajiza ake yi a ce wai ana nufin duk gaba ɗaya ba. Ba shi da wajahi cikin wannan hadisin, farko kenan. Sannan mu koma, baka da magabaci cikin wannan abu, kowa ya ji. Malamin da ya faɗi irin abin da ka faɗi muka nema, ka kasa kawowa, babu. Kai ne ka ƙirƙira, ka bankara, ka shiga hadisin Annabi Muhammadu da wannan. Sannan sai abin da na tambaye ka, wanda shine gaba na biyu, na ce ma ina Shehu Ibrahim ya samo fa'iza a hababtuhu kuntuhu? Yanzu za mu baka dama, wancan da ya ka gaza, za mu baka dama ka gaya mana inda Shehu Ibrahim ya samo fa'iza a hababtuhu kuntuhu. Za mu baka dama, mun baka dama, muna jin ka. Ina Shehu Ibrahim ya samo?
Malam Ibrahim, ko ya sunanka, Alkanawi.
Haka manta sunana?
Ba gazawa ba ce, ba gazawa ba ce.
To ba matsala.
Na ce maka wa'annan Wa'annan gaɓoɓi da aka ambata, wa'annan gaɓoɓi da aka ambata ba sa nufin ɗan adam gaba ɗayansa.
Baka gaza. Kawai dai ka je, Allah bai faɗi ba, manzon Allah bai faɗi ba, Malama ba su faɗi ba, ku ne kuka faɗi.
A'a, na tambaye ka.
Mu je gaba. Wannan fa'iza a hababtuhu kuntuhu.
Ba mu muka faɗi ba, Ba mu muka faɗi ba, ka je ka yi bincike dai.
Yanzu kai da zaka kawo dalili, Kai zaka yi bincike ko ni da zaka ba dalili ni ne zan yi bincike?
Ka je ka bincike.
Ai gabar maganar ita ce.
Ai kaji, ai bai kamata ba. Kaji fa, kaji, wai ni yanzu in je in yi bincike, kai da zaka yi istidlali, almustadillu huwa alladhi yalzamu alaihi An yabhasa an al-ilmi qabla an ya'ti bihi. Al-mustadillu kai ne al-mustadil. Ni ne ma zan je in yi ma bincike? Ni ne zan je in yi ma bincike? Kai za ka yi bincike kafin ka zo ka faɗi. Yanda in ka faɗi aka ce ka kawo wujiya sai ka kawo. Amma ba ka zo ka faɗi ba wujiya ba. Sai kuma sannan an takura ka ka ce wai aje a yi bincike. A kakkai haka. A kakkai haka. Ka ji fa? Shi ya zo fa ya faɗa abu, wai ni in je in yi bincike. Haba da Allah. Ni na san inda ka ɗauko shi? Kai ka san inda ka ɗauko, da haka kai za ka faɗi inda ka ɗauko wannan. Wani malami ne ya faɗi abin da ka faɗi cikin wanda suka yi sharhin wannan hadisan? Ko su malaman ba su da ilimin balaga, kai ne kaɗai kake da ilimin balaga har ka san abin da duk ba su sani ba. Sannan haka ake itlaqu simil juz'i wa iradatul kulli. Dama duk abibi gaɓoɓin a ringa ambatowa, ai gaba ɗaya ake faɗi. Na kama kuma misali ma in wannan ne, kullu shay'in halikun illa wajaha, kaga wajo aka ambata. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika, wajhu aka ambata. In ma irin wannan ne da kuke kutsawa da shi ku ringa tawili wa ayatu sifat, shi ma mun ɗauka, amma ba a bibiyan gaɓoɓi. Ai babu balaga in sai an bibiyi gaɓoɓi. Itlaqu simil juz'i sai an bibiyi gaɓoɓi sannan a ce wai iradatul kulli. Ai babu balaga a ciki. Na faɗaɗa karatu, kai ka zo kai istidlali wai ka ce wai ni wai na faɗaɗa wai karatu. Kai dai kai ka faɗaɗa ka gaya mana inda ka gani.
Maka bayani na ga kaman baka fahimta ba.
Yaya za in fahimta? Babu hujja.
Ka faɗaɗa karatu za ka gane. Sa'an nan abu na biyu da kace riwayar Sheikh Ibrahim Inyas. Na ce maka a cikin littafinsa idan har bai ambaci inda ya ɗauko riwayar ba, tayu ya yi ma'ana da riwaya bil ma'ana. Kuntuhu yana nufin wa'annan gaɓoɓin nan gabaki ɗaya ya tara su a cikin damir guda ɗaya, kuma wa'annan gaɓoɓin da aka ambata duk su ne ɗan adam.
Amma da Allah kana ji, musallama ya yi ruwaya bil ma'ana. Da Allah a ilimin ruwaya bil ma'ana, da Allah ana so ne mutum ya kasance al'adarsa duk cikin littattafansa kawai ruwaya bil ma'ana yake yi? Haka malama suke yi?
Wannan salo na malami ba lalle kai salon da kake so kai ya bi malami ba.
Ai dole mu samu malama haka suke yi, tunda malama suka jawwaza ruwaya bil ma'ana ai. Ruwayatul hadisi bil ma'ana malama ne suka jawwaza ai. To haka suke cewa ya kasance al'adan mutum duk cikin littattafansa wannan ruwayan ne, in mun sallama bil ma'ana ne, fa iza ahbabtu kuntuhu, duk cikin littattafan Shehu Ibrahim
shine. Dama zai iya amfani da shi a littattafansa.
Kaji ko?
To Kuma Sheikh Ibrahim Inyas yana
tsaya ka ji. Ruwaya bil ma'ana ma gazawa ne. Ruwaya bil ma'ana ma gazawa ne, in gaya ma gazawa ne ruwaya bil ma'ana.
Ba gazawa ba ce.
Kamar yanda malama ba sa so su yi ta saboda faɗin manzon Allah da ya ce nadarallahu imra'an sami'a maqalati, saboda wannan hadisin ila akhiril hadis, sukan so su rawaito su yi naƙalin yanda manzon Allah ya faɗi don su shiga cikin abin da aka ambata na ni'ima na wannan hadisin.
Haka ne.
To don haka wai ka ce ruwaya bil ma'ana, to kaga kamar kana cewa Shehu Ibrahim baya ƙaunar ya samu addu'an manzon Allah kenan, shi yasa yake ruwaya bil ma'ana.
Wannan maganar ka ce.
Shine mana.
Maganar ka ce.
Shine abin da kake so ka ce.
Ba tawa ba. Ba tawa ba, wannan maganar ka ce.
Shine abin da kake so ka ce, gashi manzon Allah yayi addu'a. Gashi manzon Allah yayi addu'a game da wanda yake haddace abu yanda manzon Allah ya faɗi, ya faɗi, ya isar da shi yanda manzon Allah ya faɗi. Manzon Allah yana addu'a ga irin wannan mutumin. Shi Shehu Ibrahim baya so kenan, sai yake yi bil ma'ana shi kuma duk cikin littattafansa.
Jumhur Jumhur na malamai da suka jawwaza a riwaya bil ma'ana sun san da wannan hadisin, amma suka jawwaza shi. Saboda haka Sheikh Ibrahim
Sun jawwaza ne saboda waɗanda, tsaya ka ji, sun jawwaza ne saboda waɗanda suka kasa a ilmance, ba su da ƙarfin hadda.
Ba suka kasa ba.
Eh, suka kasa.
Ire-iren ku da
Shi yasa sai suka jawwaza. Suka kasa riƙe abin da manzon Allah ya faɗi. Suka kasa riƙe abin da manzon Allah ya faɗi.
Ba kasawa ba, ka saurara.
Shine abin da yake akwai.
Ka san sharuɗa ma da ake sa mutum ya zama da yana da riwaya da ma'ana?
Duk ba wannan kana ji.
Akwai sharuɗa ma fa.
Na sani wallahi, din na sani, na karanta, na sani, na karanta, amma ba wannan muke wannan. Kaga, tsaya ka ji, kana ji, ba wannan ne muke tattauna ba. Wallahi na sani, ɗalibin shari'a ne ni, shari'a na karanta. Duk waɗannan shuruɗin da kake faɗi, wallahi na sani kuma na karanta su, ba su ne topic ba. Ni dai, kana ji, wannan hadisin "fa'iza ahbabtuhu kuntuhu", ina Shehu Ibrahim ya samo shi? Kawai gaya mana kuntuhu.
Kai yanzu baka ji bayanin da nayi ba ne?
Ka ji ko? To ina ganin shi kenan tunda ka kasa kare Shehu Ibrahim ɗin, ba matsala.
Baka ji bayanin da na yi ba. Saurara.
Akwai wani kafirci guda ɗaya, akwai wani kafirci guda ɗaya cikin Jawahirul Ma'ani, shi ma an ce Allah yana kama da bawa. Eh, shi ya rage guda ɗaya, in zaka iya, duk yana cikin karatuttukan kuma da na yi. An ce Allah yana kama da bawa a cikin Jawahirul Ma'ani.
Kana ji na?
A'a, gashi dai shine na ƙarshe, an ce Allah yana kama da bawa.
Ka ji mana.
An ce Shehu Tijjani ma kamar shine Allah.
Zan dawo maka da wannan.
An ce Shehu Tijjani kamar Allah ne cikin Jawahirul Ma'ani. Mu karanto ma shi ma ka kare, tunda ka kasa kare wancan. Gashi zan karanto ma.
Ban kasa karewa ba, ka kasa fahimta ne.
To babu matsala, naji wa'yansu masu sauraro sa fahimta in ni na kasa. Gashi zan karanto inda shi a'a.
Abinda nake so ne a wannan gabar shine na ƙarshe, a'a, tsaya ka ji.
Kana ji? Mun ya kammala wannan fa, mun kammala wannan. In ma ka kare, jama'a suna ji, in ma baka kare ba suna ji. Tsaya na karanto ma inda Shehu yake kama da Allah, sai nan ma ka ba mu amsa. Gashi inda, gashi zan kawo. Eh, gashi zan kawo. Yace wa ma'ana qauli shaykh fi salatihi "Allahumma alhiqni bi nasabihi", ya ce ma'anahu huwa kaunuhu khalifatan anillahi fi jami'il mamlakati ilahiyyati wa bila shududin muttasifan. Ga inda shi yake siffantuwa da Allah: muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu wa ainuhu. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, Shehu yana siffantuwa da dukkanin siffar Allah.
Tashbihi ake yi.
Shehu yana siffantuwa ga dukkanin
Kai ka ce ma ka anna ne baka ce.
Eh, Shehu kamar shine Allah.
Ashe ba a ce shi ba ne kenan.
Eh?
Ba a ce shi ba, an ce ka anna ne.
Ban ji ba.
Ai tashbihi ne aka ce ba shi ba. Cewa kai fa ka ce ya ce shi ne, kuma da ka karanto cewa kai ka anna ne ma.
A'a, cewa nan Shehu yana kama da Allah.
Oho, haka ka ce ne?
Eh, haka nace, kuma gashi an faɗi.
Amma da farko fa ka ce Shehu ya ce shi ne Allah, kaman haka na ji.
To yana kama da Allah.
Oho, wannan maganar abinda nake so, ina da ayyuka.
A'a. A'a, kaga, kana ji?
Ka
A'a, ka ba mu amsar inda Shehu yake kama da Allah, tunda ka ji muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu, yana kama da Allah kamar shi ne Allah ɗin ma.
Zan ba ka ansa, zan ba ka ansa, ka saurara. Zan ba ka ansa.
Ba na amsa to.
الاتصاف بالكرم، الاتصاف بالحلم، الاتصاف بجميع الصفات التي من حق sifofin da ɗan adam zai iya kwatantuwa da su, kuma ana kwatanta Allah da su. Na ɗan adam ƙayyadadde ne, na Allah kuma mutlaq ne. Ɗan adam ana cewa mai karamci ne, kuma Allah ma ana cewa Allahu Karim. Ba a faɗa?
Ci gaba, ai yanzu lokacin ka, ci gaba.
Haka bai kasance ɗan adam ya kwatantu da sifofin Allah ba. Saboda haka kwatance ne, ba ana nufin ya zama kamar sifofin Allah na gaskiya ne ba.
Wato kamar yanzu dai in na fahimce ka, wato kamar kai ka yadda a nan An kamanta Shehu Tijjani da Allah, amma ba a ce shi Allah ba ne, in na fahimce ka ko? Kamanta shi dai aka yi da Allah.
Ba haka ba ne nake nufi.
A haka fa kace fa ka anna har fa ka faɗi fa kace tashbihi ne. Tashbihi ba kamantawa ba ne.
Sai na yi bayanin cewa mutum ya siffantu da wasu sifofi da ake siffanta Allah da kuma ɗan adam da su. Na baka misalin karam, na baka misalin hulum, na baka misalin afu.
Na ji ka fa, ina so ne in ma adalci.
Karamci ne, ana nufin yayi tarayya da
Ba matsala, kakka damu, kakka damu, duk fa na ji ka kuma duk mun ji masu sauraro. Wato dai abin da aka ce ba matsala
kaman Allah, ana nufin da ake kwatanta Allah da su, Misali karam da hulum da sauransu.
duk kakka damu. Duk fa kakka damu fa, duk na gane kuma mun gane. Abin da na ce, wato ba a ce Shehu Tijjani Allah ba ne, amma yana kama da Allah, haka aka ce dai a wajen ko?
Kamanni da Allah da aka faɗa shine na yi maka bayanin ma'anansa cewa idan
A'a, tsaya mana, kana ji, ba matsala, za mu zo gurin ma'anar. Ina so ka tabbatar da kamanceceniyan ne, kun kamanta Shehu da Allah, sannan sai mu je gaba.
Na ce maka ba wai yana nufin kama da Allah ne Zatinsa ko sifofinsa ba.
Ba matsala. Akwai dai kamar ko? Akwai kamar.
A'a, kama a cikin sifofi da Allah da zatinsa ba wanda zai siffantu da Allah. Babu mai siffantuwa da sifofin Allah.
A ba mai siffantuwa da sifofin Allah, muttasifan bi jami'i sifatin lahi. Da Allah fassara mana nan.
Sai dai a kwatanta mutum da wani
A'a, fassara mana nan, ka ce ba mai siffantuwa da siffofin Allah ko? Fassara mana nan to, muttasifan.
Yana mai kwatantuwa.
Muttasifan min sifati ne fa, min sifati ne.
Ba asalin sifa na Allah ne.
Min sifati ne fa, inna lillahi. Muttasifan, maimaita mu ji, muttasifan.
Na ce maka yana mai kwatantuwa da wasu sifofi wanda ba wai sifofi
da waɗansu sifofi cewa aka yi bi jami'i fa, da waɗansu, bi jami'i sifatin lahi, kace da waɗansu sifofi, bi jami'i fa aka ce.
In ma an ce bi jami'i, abin da nake nufi a nan, sifofin da Allah ake kwatanta su da shi, babu wani mahaluki na Allah da zai kwatantu da ainihin sifofi na Allah. Mahaluki mai sifantuwa da sifofi na Allah babu shi, li'anna Allah laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir.
Yanzu kana ji, babu matsala, na ji muttasifan bi jami'i sifatin lahi, fassara mu je.
irin sifofin da mutum Nace maka yana mai kwatanta sifofi na Allah.
Gaba ɗaya ko kuma wa'yansu?
In ma gaba ɗaya aka ce, in ma wasu ne.
Fassarawa za ka yi bi jami'i sifatin lahi, fassara za ka
yi. Shi ne na ce maka muttasifan bi jami'i, yana mai kwatanta dukkan sifofi na Allah.
Yawwa, wa asma'ihi, wa asma'ihi.
Yana mai kwatan, ka saurara, yana mai kwatanta, ba wai sifofi na Allah din ne ake kwatanta shi da su ba.
Ba matsala, wa asma'ihi, fassara mu je.
Da sunayen Allah.
Hatta ka annahu, hatta. Hatta ka annahu.
Sai dai Alkanawi, kana tsawaita.
A kaka ce mun sayyadi, an zo gaba kafircin. Hatta ka annahu ainihu, fassara mu je. Ba matsala, fassara mu je. Hatta ka annahu. A'a, ba matsala, fassara. Kakka damu, amma dai fassara, fassara, kaka ce mun sayyadi Alkanawi, fassara.
Aka ce Sheikh Ahmad Tijani muttasifan bi jami'i sifatillahi.
Kaka koma baya, mun wuce nan, mun wuce nan fa.
Hatta ka annahu hu, har ma za ka ce shi shine, ko ba haka ba ne abin da ake nufi?
A'a, tsaya, hatta ka annahu ainuhu, fassara mu je. Hatta ka annahu, kaka canja shehu zancensa, hatta ka annahu ainuhu, fassara mu je.
Hatta ma kamar shi shi din ne kansa.
Wato hatta kamar Shehu Tijjani din ma Allah ne kenan ko?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yanda lafazin yake magana.
To kun ji fa? Eh, Shehu Tijjani kamar Allah yake. Shehu Tijjani kamar Allah yake daga bakin ɗan Tijjaniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka saurara, ka saurara. So kaga irin bayanin da kuke ɗaukowa sai ku yada. Irin bayani da kuke ɗaukowa sai ku yada.
Kai fa ka fassara kace ma kamar shine Allah ɗin, haka fa kace.
Ai abin da nake ce maka, wannan abin da lafazin in za a fassara shi da Hausa, abin da yake nufi na ma'ana shine waɗannan sifofi da takhalluq da su, takhalluq da wa'annan sifofi na Allah ko na hulum ko da sauransu ko na haƙuri, ka gane, wa'annan sifofin ne ake nufin wana shi yana kwatanta wa'annan, har ma za ka ce ai wa'annan sifofi kamar nashi ne.
A'a, ba wai wayannan sufofi, hatta ka annahu huwa din dai, shi wanda yake siffantuwa da siffar Allah din, ba wayannan siffofi kamar a hatta ka annahu ainuhu.
Saboda karanci ko
Ga abu zahiri, kai da awa iya larabci.
Har zai da ba da'awa nake yi maka ba, karatu ne fa kake yi kai.
To hatta ka annahu ainuhu, fassara mu je.
Kaga wancan hadisi na baya na sirtu sallah zai sake dawowa a nan a cikin wannan gabar.
A'a, kafa ka koma baya fa, mun gama da wancan. Kaji illar, kaji illar. Mun fa koma baya.
Wancan hadisin zai dawo wannan gabar ma. Ba dawo maka baya ba, na ce maka wancan hadisin ma zai dawo wannan gabar har yanzu.
Ta yanzu ba wannan gabar ake ba.
Wannan shine abin da ake nufi da shi. Da maganar Sheikh Ibrahim Inyas baya nufin Sheikh Ibrahim Inyas Allah ne ko yana kwatan ko kaman Allah ne, a'a, ba wannan ittisaf na majaz ba a nufin wai hakikatan Sheikh Ibrahim Inyas kaman Allah ne.
Allah ya kyauta. To Allah ya saka da alkhairi. Wai ka san wani abu, gashi a comment suna cewa wai ashe kana jin Hausa. Ai da so yayi dabara. Inda a ce mun biye masa muna larabci, da wannan fassarar na Shehu yana kama da Allah, ai da bai bayyana shi da bakinsa ba.
A'a, Shehu baya kama da Allah, abokina, ka saurara ka ji.
A baya kama da Allah, ga kafin tashbihi ka annahu. Kafin yana daga cikin adatu tashbihi.
Ai laysa kamithlihi, fassara wannan maganar
Hatta ka annahu ainuhu, kamar ma shine Allah din.
ka ji, fassara wannan maganar shine laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul.
Ai kun ƙaryata ta, wannan magana Allah ce, laysa kamislihi shay'un wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Yawa, saboda haka Sheikh Ahmad Tijani
Wannan magana Allah ce, amma ta Shehu hatta ka annahu ainuhu ce. Yaya kace?
baya nufin kwatanta shi da Allah, baya nufin kwatanta shi da Allah.
To na ji, to Allah ya saka da alkhairi, amma dai ka fassara da kanka.
Amin, amin.
Allah ya shirye ku.
A'a, ban fassara ba, ka dai ji.
Amma kai yaya sunanka?
Yawwa, ka dai.
Naji ka ce a gidan Sheikh Sharif Saleh aikata so, yaya sunanka?
A'a, yanzu ba shine batu ba, ai batu na karatu ne ake yi. Ka bar maganan batu na Sheikh Sharif.
A'a, to amma yanda na ji kana da ƙarfin larabci fa.
A'a, ba ni da ƙarfin larabci, tun da farko ka tambaye ni ma ai na ce maka ɗan karatu kaɗan ne na yi.
Kai, wallahi shehu ne kai.
To kaji kuma abun naka ya dawo izgili ne na rashin dattaku kenan kuma.
A'a, yaya zan yi mai ya?
Alkanawi, wannan karatu za ku riƙa yin shi saboda Allah, ba da izgili ba ne.
A'a, yaya za mu izgili? Ai muna yin sa ne dan mu bayyana.
Gashi kuwa kana yi mun ni izgili, wannan shehu ne?
A'a, gaskiya kana ji, wallahi kana ji, Allah da gaske nake, yanda ka fara larabcin nan, Allah na jinjina mu.
Na taɓa yin hira da kai akan batun Dutsen Tanshi, in baka manta ba.
Allah.
Na ce maka,
To wallahi ni na manta, amma yanzu tunda dai a'a, kakka kawo shi nan ai, tunda mun yi ya wuce.
na ce maka, a ba shi ba ne, wani magana ne zan kawo maka ji.
To ina jin ka.
Na ce maka Tijjaniya da kuke gani, waɗanda suka yi wallafe-wallafe a kanta da rubuce-rubuce ba ma'sumai ba ne, suna iya yin kuskure. Idan wani lokaci larabcin da za su yi amfani da shi, ihtimal na fassaran shi shine ake misperceiving. Wani lokaci sukan iya yin maganan da ba daidai ba ne. A Tijjaniya akwai wannan, saboda malaman ba ma'sumai ba ne. Ina so ka fahimci wannan nuktar, ai na taɓa gaya maka ita a hira, amma ka manta.
Gaskiya ba zan fahimta ba, ka san dalili? Saboda idan suka yi kuskuren, ba kwa fitowa ku ce sun yi kuskure.
A ina za mu fito? Ana koyar da littattafan a gida, ba a social media ake fita a faɗa ba.
A gidan ana fitowa a ce nan Shehu yayi kuskure a cikin gidan?
Ana faɗa, ana faɗa.
Kamar wani waje ne aka ce Shehu yayi kuskure? Dan ka mana waje
Eh, to yanzu ba zan iya istihdar ba, ranan da gabar ta zo zan iya gaya maka ita.
A ka fa tabbatar da ana cewa Shehu yayi kuskure a ƙasa, amma ka kawo inda aka ce Shehu yayi kuskuren guda ɗaya ba za ka iya ba.
Ai ba karatun ake ba, ina yi maka bayanin cewa ku riƙa ɗaukan Tijjaniya malamanta ba ma'sumai ba ne, su ma kaman kowane malami ne yanda
A gaskiya ba haka ba ne ba, a gaskiya ba haka ba ne, ma'asumai ne, haka yake cikin littattafan ku a rubuce. In nuna ma gurin?
A gurin ka kenan.
A cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya aka ce al-qutubu, tsaya ka ji in gaya ma, tsaya ka ji na karanto ma, aka ce al-qutubu lahu ismatun ka ismatil anbiya'i. Wallahi haka aka ce, al-qutubu lahu ismatun ka ismatil anbiya'i. Shehu Tijjani qutubi ne, Shehu Ibrahim qutubi ne, ma'asumi ne, shi yake cikin littattafan ɗariƙa. Haka kuma yana cikin Jawahirul Ma'ani ma.
Sheikh Ibrahim Inyas ko Sheikh Ahmad Tijani ba ma'sumai ba ne wannan.
A baki kenan, amma a aikace ma'asumai ne.
Ɗan adam ne wani a baki, wannan mu'taqad na musulunci ne fa, abokina Kanawi, muna yi.
Mu'taqad na musulunci kenan, amma mu'taqad na ɗariƙa ma'asumai ne. In kuma ba ma'asumai ba ne da Allah, to shikenan, kawo min da Allah abin da Shehu Tijjani ya faɗi ba daidai ba guda ɗaya, da wanda Shehu Ibrahim ya faɗi ba daidai ba guda ɗaya, zan yadda wallahi.
Kai da kake bibiyan ire-iren wayannan wuraren, kai za ka fi ma samun su.
Kaji, kaji. To in na samu, gashi kuna zuwa ku ce ƙarya ne, ku yi ƙoƙarin karewa kamar yadda ka yi.
Ba lalle kowanne ne za mu kare ba, Kanawi.
Ok, idan na ji kun yi shiru kenan, kun yarda cewa kuskuren suka yi ko?
Eh to, ba mamaki za a iya jin ka a ce kuskure ne, ba mamaki kuma ba kuskuren ba, ba wanda ya samu lokaci ya yi magana da kai ne.
To A yanzu yanda nan kake bi na da Allah, duk karatun da nake na cikin littattafan 'yan ɗariƙa, da Allah ka taɓa jin?
Duka zai iya kasance. Wallahi Ban taɓa, ka san wallahi ban taɓa bin ka na minti 10 in saurara ba. In na buɗe Facebook na ganka sai in saurara kowane irin karatu kake, amma ba wai purposely ina bibiya ba.
Eh to, ba matsala, na wanda ka buɗe ka ganni ka saurara, da Allah baka taɓa jin gurin da na kawo cewa Shehu yayi kuskure kuma kuskuren yayi ba? Baka taɓa ji ba kai?
Ai wanda kai ma magana akan Tijjaniya na ji, ina ga wannan shine na farko. Duk sauran akan wasu abubuwa daban nake jinka, kuma ina tsokaci, ina kira in yi magana.
Yanzu dai kana ji, a zama na gaba da Allah, yanzu mun baka cigiya ka kawo mana kuskuren Shehu Tijjani guda ɗaya da na Shehu Ibrahim guda ɗaya ɗaya. Wallahi za mu yadda ba masu mai ba ne a wajen ku guda ɗaya ɗaya.
Ai ba ni ba zama zan yi in bibiyi kuskuren mutum ba, ni karatu ne nake yi. Idan aka zo aka samu
A karatun da kake cikin littattafansu baka cin karo da kuskuren nasu?
Shine na ce maka ai a gida ana yi mana karatun, wani lokaci akan yi bayani a can, a nan a ce shehi a nan maganar shi ta saba mata shari'a, saboda haka sai a aje maganar shehi a ɗauki ta shari'a.
Kai kai, ka ji tsoron Allah, dan gidan Sheikh Sharif Saleh, ka ji tsoron Allah, haka ake muku?
Ina so wallahi alazim, kai to kai baka yadda ma in dai haka ne, to kai umuman ma baka fahimci Tijjaniya ba, shi yasa kake ta ɗaukan bayanai kana bin kurakurai, kana bin inda aka yi kurakurai ko inda magana an yi shi magana bisa rashin fahimta da ta fito a fili, ire-iren su ne kake bibiya. Shi yasa ba za ka tsaya ka nutsu ka duba inda anan zai iya kasancewa kuskure ya saba ma shari'a, wanda ni da kai duka za mu yi ittifaki akan cewa wannan ya saba ma shari'a, wannan abin da ake nufi kaza ne, wannan abin da ake nufi kaza ne.
Allah ya saka ma da alkhairi, amma Allah ya sa ka bi ka ta ƙasa su ce kakka sake ɗaukan wayar Alkanawi. Insha Allah za mu zo da kai.
Wannan fahimta ce taka. Idan za ka iya ma zan tutturo maka littattafan Sheikh Ibrahim Saleh ka karanta akan ɗariƙa ka gani.
Wa?
Kai ɗin.
Ya taɓa cewa ga inda Shehu yayi kuskure shi Sheikh Sharif Saleh ɗin?
Ai idan ka karanta littattafan shi, in ma akwai ko babu, duk zaka gani.
A'a, kai tunda ai ka karanta, ai wakili na ne kai, ni na yadda. Akwai inda ya ce
Tura ma ka karanta da kanka, sai ka fito ka yi bayani. Mu karatu ba ma fito a yi bayani a Facebook ko a yi karatu a gida ake yi, yanda na yi maka bayani ɗazu. Amma ku gani kuke kawai aƙida na ɗariƙa an ɓoye wani abu daban, a ɓoye abu daban, a zahiri abu daban.
Haka yake cikin ɗariƙan ma, wallahi haka yake, wallahi haka yake cikin ɗariƙan. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, tsaya in karanto ma cikin muqaddima.
Ka Saurare ni, Sheikh.
Tsaya ka ji yanda ya ce. Yace kana Junaidu la yataka. A'a, ai ka ce ba a ɓoye wani abu ayi a cikin gida, a wannan a fili ka ce ba a yi.
Da kai muke magana. Ina yi maka bayani, ka bari in gama.
To gama, ka tsaya, amma ka riƙe, ka ce ba kwa ɓoye wani abu a cikin wannan a gida, ku fito da wani abu daban, kuma gashi littattafan ku an ce kuna yi.
Abinda nake so ka gane.
A ba kwa yi ko dai kuna yi? In ba kwa yi, na karanto gurin da aka ce kuna yi.
Ba ni ba, ka saurara.
A'a, kuna yi ku ƴan ɗariƙa, ku ɓoye wani abu ku bayyana wani abu, kuna yi ko ba kwa yi?
Ina maka bayani, ka saurara. Ba ni ba, duk wani ɗan ɗariƙa da zai ce maka akwai abin da ya saba ma shari'a kuma an ce su ɓoye shi, to wallahi idan har a kotu ko an yi ƙage ko bisa kuskure aka yi shi.
To yanzu tsaya na karanta ma wannan, sai kai mana bayaninsa. Shehu Ibrahim.
Ba shi ba ne.
A'a, dole mu karanto fa kai bayani.
Ina yi maka
Cewa fa kai ba a yi.
Akan tariqa umuman yanda take.
Cewa kake fa ba a yi, ni zan karanto gurin da kuke yi. Ku bayyana wani abu, ku wannan, ku ɓoye wani abu, sai iku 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 kuna yi. Gashi inda aka faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, cikin muqaddima, cikin shafi na 14, ga abin da Shehu Tijjani yake cewa ma. Yake cewa la yanbaghi, yana magana ne akan Junaidu. Yace wa kana Junaidu rahimahullahu ta'ala yaqulu kaseeran lishibli la tufshi sirrallahi bainal mahjubina. Kaji, kada ka yaɗa, kakka bayyana sirrin Allah tsakanin mahjubai. Mu kenan ba kwa bayyana sirrin Allah a tsakanin mu, kaga kuna ɓoyewa. Yace wa kana yaqulu, ina zuwa, tsaya da Allah. Yace wa kana yaqulu, Shehu Tijjani ya ce Junaidu ya kasance yana cewa la yanbaghi li faqirin qira'atu kutub at-tauhid al-khas illa bayna al-musaddiqin li ahli at-tariqi wal musallimin lahu. Yace baya kamata ga wani faƙiri karanta littattafai na tauhidi keɓantacce, irin tauhidin 'yan kowa Allah, irin tauhidin 'yan haƙiƙa. Yace illa bainal musaddiqina, sai a tsakankanin waɗanda suke gazgatawa, wal musallimina lahum, da waɗanda suke sallamawa in an faɗi, in an yi magana cikin tauhidi su sallama su gazgata. Sai ya je gaba ya ƙara cewa, Shehu Tijjani ya ƙara cewa fakanal Junaidu, duk dai a fejin, rahimahullahu, la yatakallamu qattun fi ilmi tauhidi illa fi qa'ri baitihi ba'da an yughliqa abwaba darihi wa ya'khudha mafatihaha tahta warakihi wa yaqulu atuhibbuna an yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu wa yarmunahum bizandaqati wal kufri. Yace ba kwa ma yin magana cikin ilimin tauhidi sai kun shiga ƙwarya can cikin gida, kun kulle ƙofofi, shehun ya ɗau ɗan mukullayen ya sa a ƙarƙashin cinya, sannan ya ce kuna so mutane ne su ƙaryata waliyan Allah. Ka ce ba kwa ɓoye wani abu ku bayyana ai wani abu, gashi idan za ku yi magana cikin ilimin tauhidi ɓuya kuke yi, gashi a cikin Jawahirul Ma'ani.
Wannan baya nufin ɓoyewa, ɓuya daban da ɓoyewa daban. Yanzu ba ka samu a littafi a rubuce ba, in an ɓoye shi za ka gani wannan maganan da ka faɗa yanzu.
Ai ba gundarin ilimin aka rubuta a nan na zagin Allah ba, na tauhidin ai. Shi aka ce ana ɓoyewa, ai har yanzu ba a bayyana shi ba. An faɗi tauhidin, ilimin tauhidin, maganar ta tauhidin ai ba a rubuta ta a nan ba, an ɓoye ta. Cewa aka yi gundarin yin maganar ce ba a yi a fili. Ba a bayyana maganar da ake yi ai a ɓoye ba a nan, ba a bayyana ba. Har yanzu an ɓoye ai.
Abinda ake A yi magana ma mutane kwatankwacin yadda hankalin mutane
Kaji. Kaji ko? Kaji ko? Kaji ko? Wato idan kun zauna iku iku, akwai wani abu da kuke yi na tauhidi iku iku. Idan kun fito zuwa gare mu mahajubai, akwai irin maganar da kuke yi da mu. Ba kwa yi mana maganar ilimin tauhidi. Shine fa abin da ake cewa. Wani tauhidi ne manzon Allah bai a
Babu wani tauhidi na ɗan ɗariƙa wanda zai ɓoye maka shi.
Gashi an faɗi la yanbaghi li faqirin qira'atu kutubi tauhid al-khasi.
Shi yasa na ce maka idan mutum ba zai iya fahimtar abu ba, za a yi masa mukhataba da abin da zai hankalinsa zai ɗauka ko abin da hankalinsa ba zai ɗauka ba.
Kaji. Kaji. Kaga tauhidin ma Shehu Tijjani ya faɗi, tauhidin ku daban, tauhidin mu daban. A cikin Jawahirul Ma'ani, tsaya kaji, ya ce man wahada faqad alhada. Tsaya in nuna ma inda ya ce idan kuka yi irin tauhidin mu kafirci kuke yi, mu ma in muka yi irin tauhidin ku kafirci ne.
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Kana ji na?
Ina jin ka.
Kana ɗaukar nukfa, kana haɗa ta da nukfa, ba a gama nukfa kana haɗa wani.
A Duk magana ne akan tauhidi fa, duk magana ce akan tauhidi. Man wahada faqad alhada, man wahada bi tauhidil amma faqad alhada. Iza wahada al-arifu bi tauhidil amma faqad alhada, wa iza wahada al-ami bi tauhidil arifina faqad alhada. Tauhidin ku daban, namu daban. Gashi Shehu Tijjani yana faɗi.
Ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi shine tauhidin kowane musulmi.
Kaji ko?
Wannan shine umuman tauhidi, kowa ya san shi, ba musulmin da zai ce akwai tauhidin da ɓoye.
To
Idan har aka ɓoye, ta ya za a sani tauhidi?
A iku iku akwai tauhidi naku na arifai ai.
Ina mu ne mu a ina?
Akwai tauhidi namu na mahajubai.
Alkanawi, Alkanawi, ka riƙa yin insafi a cikin maganar da kake yin ta. Kana fahimtar Larabci, ka riƙa fahimtar nusus na wa'annan littattafan. Abinda ka fahimta zai iya baka ma'ana da yarenka kaza, a harshen Larabci zai iya ɗaukan ma'anoni. Misali, za ka iya ɗaukan ma'ana ɗaya ko biyu a ciki. Ina so ka riƙa yin insafi da irin wa'annan maganganu. Kuma babi na tauhidi abu ne mai faɗi. Lokacin da Allah ya haɗa za ka yi magana a kai, in har Allah ya sa na gani a online kuma na gani.
A'a.
Insha Allah.
Yanzu na yadda, na yadda, na yadda, na yadda, na yadda, amma da Allah fassara mana nan. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, kowa zai gani.
To, kana Haka so ni
A'a, tsaya. A'a, kana ji, fassara mana, fassara mana nan. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, ina nuna wa jama'a, shafi na 170, kowa ya gani. A'a, a'a, fassara mana nan. Wasa'altuhu radiyallahu anhu an ma'ana qawli shaykh al-akbar man wahada faqad alhada. Ya fa gudu fa, ya fa gudu fa, wallahi ya gudu. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi ma'ana al-ilhad huwa al-khuruj an al-jaddati al-mustaqima, fa inna al-arifa idza wahada bi tauhid al-ammati faqad alhada, wal 'ammi idza wahada bi tauhid al-arifi faqad alhada. Yace ya'ani kafara. Gashi, tauhidin ku daban, namu daban. Wallahi ya gudu. Ku tsaya na ƙara kiransa sai ya fassara nan. Gashi an ce tauhidin ku daban, namu daban, ku arifai. Ga abu a rubuce, fassara mana nan mu gani. Wa alaikum salam. Gashi nan jama'a sun ce wai ka tsaya ka fassara. Wa alaikum salam.
Akramaka Allah, lokacin da na baku ina ga lokaci ne wanda har ya shiga lokacin karatu na da wasu, wallahi. Saboda haka za a yi min afuwa. Na gaya maka Babi na tauhidi babi ne mai faɗi. Ranan da Allah ya sa za ka yi bayani a kai, zan zo, tun da kana da namba ta za ka iya kira na, zan shigo insha Allahu sai mu tattauna. Yanzu sai a yi min afuwa.
To ba matsala, amma Allah ya saka, Allah ya sa kuma ka gane, amin. To don haka za mu ba wa nan jama'a dama su kira. Tsaya mu ba wa jama'a dama su kira. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Alkanawi, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, ya kuma wato fahimtar da al'umma abin da yake shine gaskiya, ya ba su ikon kauce wa son zuciyarsu su ɗauki ta wannan gaskiya da ta bayyana gare su.
Allah ya mana haka.
Wato Malam Alkanawi, abin da zan faɗa, abu na farko dai ya kamata shi Malam Sharif Saleh, tunda wannan ɗalibin din ya kasa kare waɗannan maganganun, ya kamata ya ji tsoron Allah shi ya bugo a yanzu, don ina kyautata zaton yana jin wannan program ɗin.
Shi Sheikh Sharif Saleh.
Ya ji tsoron Allah. Eh, shi Sheikh Sharif Saleh din ya ji tsoron Allah ya bugo saboda al'umma ta fahimci gaskiya. Tunda har wannan ɗalibin nasa, domin alamomi masu ƙarfi suna gwada cewa turo shi yayi. Alamomi, ban yi kafa'i ba. Dalili ku shine a lokacin da ake tattaunawa da shi ɗin, sai ya ambaci cewa shi fa a gidan Sharif Saleh ɗin wato ainihin ya tashi. Kaga wannan, ko da shi Sharif Saleh ba shi ya turo shi ba, ambaton haka kamar sako yake isarwa mutane cewa to shi fa yanzu yana wakiltar Sharif Saleh ne. Wannan shi ne dukkanin abin da masu hankali da kuma ilimi za su fahimta. To a daidai lokacin da ka ɗauki ɗayan biyu, in ma Sharif Saleh ɗin ya turo shi, in ma a'a shi ya kalli ga abubuwan da ya kamata a ce Sharif Saleh ya kare su, amma bai kare ba. Ya gaza haƙuri, sai yake gani yanzu to bari ya wakilci Sharif Saleh ɗin, shi yanzu ya zo ya kare. To dan girman Allah, tunda abubuwan nan ba su karu ba, dan Allah Sharif Saleh ya yi haƙuri, ya yi haƙuri ya fito, ya ainihin yi wa al'umma bayani akan wannan. Ga layi nan, duk wanda ya kira za a daga. Wannan shine abin da muke kira. Kuma ko iya nan an samu ci gaba, domin galibi galibi waɗanda suke fitowa da sunan za su ɗan tanka wani abun ɗin, galibi za a kalla waɗanda ba sa iya jan koda jumla guda ɗaya ba. To shi wannan yanda ya shigo ɗin da ɗan natsuwa haka, gaskiya farko dukkanin wanda ya saurare shi zai kyautata masa zato. So amma kuma sai waɗansu abubuwa, Malam Alkanawi, suka fara bayyana. Abu na farko, wallahi abun akwai abun takaici ƙwarai da gaske, a yi haƙuri. Inda akwai wani abu wanda yake za a fahimci saƙon ba haka ba, da shi zan yi amfani da shi wajen wato ainihin furtawa. Abu na farko, sai ya bayyana a gaban mutane wato makaryaci ne, domin a farkon tambayar da ka masa, lokacin da ka fassara, sai yake gwada cewa fassara ka ba haka bace. Sai ka ce a to ga bakin shi ya fassara. Sai yake cewa wai baya jin Hausa. Ba fa bai ma iya Hausa ba, a Hausar ma baya ji. Don Allah bari ku ji abin da ya faɗa, gashi a
Ai na ce ma ni ba na jin Hausa.
Jama'a sun ji, ya ce tun a farko da aka ce ya fassara ita wannan fassarar da ya ce ba haka ba ne, sai ya ce baya jin Hausa. To yanzu fassarar da Malam Alkanawi ya yi fa da Hausa ne. To tun da baya jin Hausa, ya aka yi ya gane fassarar ba haka ba ne har yayi inkarin ta? Ya aka?
Contradiction kenan.
Sannan kuma Malam Alkanawi, duk maganar da kuka yi fa da Hausa aka yi. To kaga tsakanin da Allah abun ne akwai abun takaici kuma abun mamaki ƙwarai da gaske. So ya faɗi waɗansu abubuwa masu yawa waɗanda akwai buƙatan wato a yi magana a kansu, amma na sa akwai masu kira. Allah Ubangiji ya saka kawai da alkhairi. Ni dai kawai da sako na Malam Alkanawi shine dan Allah, dan Allah Sharif Sani.
Tun da ɗalibin sannan ya wakilce shi ya kasa karewa, to dan Allah ya ji tsoron Allah ya fito. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ya fi samun jama'a.
Saman da fa yana jin ka fa. Eh, saman da yana jin ka. Saman da yana jin ka kana wannan ya fi saman ja. Assalamu alaikum. To ga wani yayi kira, amma ga wani yayi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, da wa muke magana?
To, sunana Usman Umar daga yan jihar Kano.
To Malam Usman Umar, barka dai.
Yawa, to Malam Alkanawi, a ina maka fata alkhairi ƙwarai da gaske da wannan program da kuke gabatar mana mai matuƙar fa'ida, wanda ke fitar da musamman mutanenmu da suke da duhun jahilci daga cikin wayannan abubuwa da ake kunso musu su a cikin mummunan sako. To amma abin mamaki, wannan bawan Allah da kuka tattauna da shi a yanzu, wanda yake cewa daga gidan shi a Sheikh Sharif Saleh zo. To abin mamaki sai nake ganin kamar ko shi ya zo ya ɓoye gaskiya ne, ko kuma dai ban sani ba ko shi fahimtar da suka wa ɗariƙa kenan. Abin da yake ban mamaki shine ga abin ana karantawa cikin littattafansu, amma shi kuma ga ra'ayin da yake kawo wanda ba haka yake ba. Sai yake nema ma ya zama kamar mu irin mu ɗin da muke inkarin littafin nasu, shi ma kamar yana inkari, to amma bai ma san shi inkarin littafin nasu yake ba. Wannan shine abin da ya ban mamaki da shi wannan bawan Allah. To amma dai ina mai masa jan hankalinsa da ya samu dama i dawo, tunda ya samu ya gudu, i dawo domin yi wa mutane bayani musamman matsayin da yake kai. In shi ma yana inkarin littattafan nasu ne sai mu sani, in kuma yana goyon bayan su ne sai mu sani. Dama wannan ai shi ne abin da ake tukawa kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine dama rigima.
To Allah ya sa dai ya dawo din. Ya dai tafi, Allah ya sa ya dawo. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Ya ma yi ƙoƙari dan wa'ansu ba sa zuwa. Eh, wallahi ya yi ƙoƙari dan wa'ansu ba sa zuwa, guduwa suke in suka ga Alkanawi, iya gudunka iya ladanka. Eh, ba sa ganganci su ce za su hauro shi, ya ma yi ƙoƙari. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, na'am.
Ya shegi, na wuni, na gajiya.
Ya gida, ya ibada, na'am.
Allah alhamdulillah malam, malam sun da ƙoƙari.
Na'am, sannu.
Allah Allah ya saka.
Malam Rabi.
Eh, wato wannan Barhama wallahi yayi ƙoƙari malam.
Allah ko?
A'a, ba ta wallahi ƙoƙari, ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba fa. Ni duk yan ɗariƙawa ban taɓa ganin wanda ya ƙoƙarin shi ba. Ka duba gida da ya fito ba, babban gida a ɗariƙa, ina ganin dai zan iya cewa kusan Afirka ne masu jin Hausa, ni ban san gidan da yake da ilimin ɗariƙa irin gidan da ya fito ba. Kuma ka to kuma yana da adalci. Saboda duk abin da ka karanta bai ce baka karanta daidai ba, sannan bai ce baka fassara daidai ba.
A'a, akwai inda ya fara, ina ganin kana ji, ya fara cewa ban fassara daidai ba a farko da muka fara zama, in ka bibiya zaka ji. Da ya ga na titsiye shi ne, na ce sai yayi tasa fassarar, to ina jin ta nan ya fahimci cewa to ya ringa sallamawa na fassara daidai.
Haka ne to.
Ina jin to abin da yake na.
Da ma a salafi ya faɗa, ya ce ya so ya yi ya zo da dabara hakan nan, za a iya cewa ƙarya, za a iya cewa dabara. Ya shigo da larabci, ya ce baya Hausa kwata-kwata. To abin mamaki kuma sai muka ga kun kai wajen awa nawa kuna magana, larabcin ma ya daina sakawa. Akwai inda ya miƙe sambal Hausa yake yi ba karkata kuma sambal sambai. To wato mutanen nan malam suna da akwai wani abu a zuciyarsu wanda wato ɗarika ta tasa musu wannan abun a zuciya, wanda ya zama shine aƙidarsu. Wato aƙidarsu shine duk da za a yi a ce wani shehu ya yi ƙarya, za su iya cewa shehu bai yi ƙarya ba, za su iya cewa shehu ya yi kuskure, amma ba za su taɓa kawo maka shi kuskuren shehu ba. Wai sai a cikin ko a cikin zaure suna karatu, a nan ake cewa wannan maganar da shehu yi ba daidai ba ce. To idan sun faɗa a cikin ɗaki ko a cikin zaure sun ce shehu bai yi daidai ba, ya magana maganganun kuma da suke cikin littattafai?
Mutanen da suke waje ya za a yi su fahimci cewa ba daidai ba ne, tun idan an ce ya faɗa kuke fitowa ku ce ba haka ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To akwai matsala a cikin wannan abun, abu ne wanda aƙida ne kamar yadda ka faɗa, ce a ɓoye hakika a fito da shari'a, wato a nuna wa mutane ana bin shari'a, amma a aƙidance hakika ita ce aƙidar waɗannan mutane. Kamar karatu da kai ne abin da ko zai faɗa da abin da wannan yaron ya faɗa, gashi ka karanta shi a littafi, amma mutanen nan idan ka fito ka gaya musu, wallahi za su ce ba haka ba ne. Wato matsalar da take ciki, mutanen nan an riga an dasa musu aƙidar duk yanda za a yi wannan ɗariƙar dai a kare ta, ba musulunci ake karewa. Yanzu ka karanta inda aka ce da Allah da Shehu, Allah ya Shehu yana kama da Allah, duk fa siffar Allah fa, duk siffar Allah fa, kuma ya fassara, kuma daga baya kawai sai da ya gane cewa ya fassara, kuma sai ce bai fassara ba, wai ba haka ya faɗa ba.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Yawa, to akwai mutane wanda a comment suna cewa wai malam ka bar shi bayani. To malam, kai ka san su, bayanin da zai lungu zai shiga yadda kake cikin shi na shi da ya wulla mutane wani.
Ah, wa'annan da kake ji suna wannan yan bida'a ne, ƙarya suke, ba wai malam suke kira na ba, suna cewa ka bar shi malam ne saboda a ba da ƙofa ya wawaitar da hankalinsu su wawaye.
Ya faɗa kuma ya kashe waya ya tafi, haka suke yi.
To Allah ya kyauta.
Allah ya taimaka malam. Wallahi malam, a ƙara kiran wannan mutumin ya dawo, Allah ya sa su bar shi ya dawo.
Allah ya sa to, dan gaskiya za su bi shi su ce kai ya ƙara zuwa in dai sun ji.
Ai ko sun faɗa, wallahi ya tona musu asiri.
To Allah ya shirye su.
Amin malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Malam Rabiu, akwai wani ɗan uwa da yake ta kira, ku bari mai kiransa sai ya zamanto shine na ƙarshe. Sai ya zamanto shine na ƙarshe, sai ya zamanto shine na ƙarshe. Allah ya kyauta to. Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Assalamu alaikum. Na Malam Abbas, kai ne na ƙarshe, muna jin ka.
To na gode malam. Wato malam, alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, kuma Allah ya saka muku, Malam Abbas.
Dai na farko yana ganin ɗarikan kafin ya sauka.
Na'am.
Inda sanda ya yarda daga ɗarikan kafin ya sauka.
Sai da ai ya fita daga ɗariƙar.
Sanda ya fita daga ɗarikan kafin ya sauka. Cewa shehu yana kuskure ai ridda ce. A ɗarikance.
Eh, cewa shi
Jingina wa shehu kuskure ai ridda ce. Eh, ridda ce. Cewa shehu ya yi kuskure a ridda ce ai. Yadda da wannan ma da ya tabbata cewa ya tabbata ya fita daga ɗarika daga yau ɗin nan, sai dai ya sake sabon shiganta. Sannan kuma malam, batun cewa tauhidi, cewa da yake yi cewa wai ai tauhidi ita ce na manzo sallallahu alaihi wasallam, ai ya wannan ma ya kafirce abin da Shehu Ibrahim ya faɗa. Wanda ya suka raba tauhidi, ya raba tauhidi gida uku, da tauhidi kasirina, da tauhidi wasilina, da tauhidi mubtadi'ina. So annabi ne da mu sauran musulmai mu ne mubtadi'ina masu cewa la ilaha illallah. Sannan su kuma su manya masu gagara ba su ne masu cewa la ilaha illa ana. To ka wannan kawai ya tabbata cewa ba tauhidin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai ake karanta musu ba. Sannan magana na uku, cewa ilimi a fayyace shi, magana na gaskiya malam, ko a cikin garruka ne wallahi za ga malaman ɗarika ba sa karantar da littattafan aƙidan su. Sai yasa koyaushe aka gaure aka ruɗe masallata da maganan wazifa, a yi ta da bayan sallah asuba, a yi ta bayan sallah magariba, a lokacin da ake karatu littattafan usulul salasa a masallacin ahlus sunna, irin su kitabut tauhid, kashfu shubuhat da sauransu, ana karantawa masallacin ahlus sunna. Kana ɗakin ka zaka ji abin da ake itikadin sa shine aqida. Shi ko a lokacin su suke wannan Salatul Fatih, ana wazifa, Ba a iya karanta littattafan aƙida na fili jama'a su ci.
Gaskiya ne.
Sai da ya shiga ɗaki kamar yadda malam ka tabbatar. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam mu ya yi karanta da tauhidi wa mutane.
Gaskiya ne.
Mu ya yi karanta da tauhidi wa mutane, tauhidin da za a ce kamar ana cin maita sai an ya aiki ana ga mutane bala'i. To shi irin su dan atije suka ga cewa akwai ya kai lokacin da kamar su fara bayyana shi duniya kowa aqida. Ai magana ɗaya ne malam. Na sha gaya mutane cewa aqidan dan anti da aqidan sauran shehunan ɗariƙa da aka san su aqida ɗaya ce, iyakaci bambancin wannan ya bayyana, wannan ya ɓoye. Wannan shi ne kawai malam, wannan ya bayyana, wannan ya ɓoye, amma ba wannan ce wani bambanci. Wallahi mutum ɗaya ne, aqidan su ɗaya, abinda suke itikadi ɗaya, shine kawai abin da ke da akwai malam.
Gaskiya ne.
Shine kawai maganar gaskiya. Allah kuma ya saka muku da alkhairi, Allah ya ci gaba da ƙarfafa ku, ya ba ku wani abin da yake na taimako, ya taimaka ku don ku ci gaba da yaƙin wannan bala'i. Allah ya ƙwace mu, Allah ya cece mu, Allah ya sa mu gama lafiya.
Allah ya mana haka, kai ma Allah.
Na gode wa assalamu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Abbas, Allah ya fahimtar da al'umma ta sanadiyar abubuwan da muke gabatarwa ko da yaushe. Yanwa kamar yadda kuka gani haka, wannan ɗan ɗariƙa ne wanda kuma daidai gwargwado mun ba shi dama, musamman lokacin da yake bayani za ku ga shiru nake yi, saboda so nake al'umma su gane, su auna abin da yake faɗi da wanda nake faɗi, su tantance da ilimin da Allah ya azurta su da shi, su gani wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba. Wanda akwai abubuwa da ya faɗi wanda an nemi ya kawo hujja ko kuma inda ya gansu ya gagara. Ya ce wancan hadisin kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi zuwa ƙarshe, ya ce wai yana daga cikin itlaq ismil juz'i wa iradatul kulli, wanda ya faɗi haka. Nace ya kawo duk duniya malaman da suka yi sharhin wannan hadisi malami ɗaya da ya faɗi wannan maganar, ƙarshe ne babu. Shine kawai ƙwaƙwalwarsa ta raya masa ya faɗi. Ya faɗi haka ne don ya kare Shehu Ibrahim, ya ce wato Shehu Ibrahim shi da ya ce da Allah da bawa za a dunkule a zama abu ɗaya, yana nufin wancan hadisin, saboda wancan hadisin ya ambaci wani yanki ne na cewa Allah zai zama jinsa, amma ana nufin Allah zai zama shi kenan. Wanda ni na ce masa ma in hakan ne akwai rashin balaga. Ai daga abin da kake faɗi itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli, ai ba ajza ake bi duk sai an ambace su ba. An gane? Ba ajza ake bi ba. Kaga an ambaci as-sam'u ɗaya kenan, an ambaci albasaru biyu kenan, an ambaci al-yadu uku kenan duk a cikin hadisin, an ambaci ar-rijlu nawa kenan? Huɗu. Kaga itlaqu ismil juz'i wa iradatul kulli juz'i ɗaya ake ambata a shi. Kamar yadda ku wannan lugar taku takan kutsa ko ina, kukan fifita ta fiye da abin da ba a faɗi sai nassi ya faɗi, ku ko ina kutsawa kuke, ta haka ne kuke tawilin ayatu sifat, ta haka ne kuke juya wa Allah magana. Nace to a shi ɗin ma wannan ilimin da kuke kutsa da shi ko ina juz'i ɗaya ake ambata a shi ilimin na kuma. Na ka masa misali kamar kullu shay'in halikun illa wajha, kamar wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kaga shi duk haka ake yi. Kaga nace to ta nan ma kuskure ne, ba daidai ba ne. Wannan shine abin da yake akwai. Sa'annan kuma in ka duba zaka ga cewa wannan abin shi yayi iddi'ai kuma ba shi da magabaci. Sa'annan kuma wannan hadisin fa iza ahbabtuhu kuntuhu, mun rasa inda aka samo shi, shi ma bai ba da amsa ba. Da sauran abubuwa da suka gabata, masu hankali, masu bibiya da basira, masu tunani sun gane da ya ɓata ce jingib a cikin wannan tafiya. Haka ya kamata ku tuba ku daina. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.